Bin Khalid عن امرأته عن بعد أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجة ويوم عاشوراء و3 أيام من كل شهر، أول اثنين من شهر وخميسين. Wanda kuma manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya kasance yana yin wannan azumi guda 9 cikin wannan wata na Zulhijja na farko, sannan yana azumta Ashura, sannan kuma yana yin kwana 3 na a cikin kowane wata, yana azumtar kwana 3, sannan yana yin azumin Litinin a kowane wata, sannan kuma da azumin Alhamis. Wannan akhrajahu Nisa'i wa Abu Dawud wa sahahahu. Kun ga, sannan abin da aka so gaskiya al-ikthar min at-tahmid wa at-tahlil wa at-takbir, kamar da aka yi bayani, an so mu yawaita yin tahmid. Me tahmid? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan wa tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fa yasunnu at-takbir wa tahmid wa tahlil wa tasbih ayyamul ashr. Ai ya zama sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya sunnanta mana yin wa'annan kabbarori da tahmidi da tahlili da kuma tasbihi a wannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Wal jahr bidhalika fil masajid wal manazil wat turuqat wa kulli mawdi'. Ai kuma wannan yin wa'annan da aka ce tasbihi da tahalili da tahmidi duka an so a yi su ne jaharan, a bayyana ake so a yi su, ba ta aka garkin sa a cikin ranka ba. Ka ringa yi kawai takbiri, ka ringa yin Allahu akbar, Allahu akbar, kuma kana yin tahmid, alhamdulillah, alhamdulillah, wa tahlil, la ilaha illallah, wa tasbih, subhanallah, subhanallah. Ka ringa yi jahariyan, a bayyane, dan ya zamanto yana da fa'ida yin haka na a bayyanan. Saboda mi? An ce ka ringa yin sa a cikin masallatai ko a cikin gidajenku ko a cikin hanya da kuke, kana hanya ma kana tahiyya kana yin wannan azkar. Sannan da aka ce koma wani wuri ne ya juzu fihi zikrillahi, ya inda ya halitta a yi zikri, ambatan Allah subhanahu wataala, izharan lil ibada, ka riƙa yin shi a bayyane da sunan ibada ne, wa ilanan li ta'azimillahi ta'ala, da kuma yin sanarwa ne cewa girmama Allah subhanahu wataala. Wa yajharu bihi rijal, an so maza su dinga bayyanawa, su dinga yi a bayyane, wa takhfifihi mar'a, kuma an so mata su dinga sassauta muryarsu wajen yin wa'annan ambato na Allah subhanahu wataala. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wataala yake cewa: li yashhadu manafi'a lahum wa dhikru wa yazkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am, cikin suratul Hajj. Haka Allah subhanahu wataala ya ce. Wal jamhur ala anna la ayyam, abinda ake tattaro dai akan wannan ai akan wa'annan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja, ay al ma'lumat hiya ayyamul ashr lima warada an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Ana nihimmi wa'annan kwanaki 10 ne na farkon watan Zulhijja, kamar yadda ya zo daga dan Abbas, Allah da su gaba ɗaya. Al ayyamul ma'lumat, wannan da aka ce ayyamul ma'lumat sune ayyamul ashr, wa'annan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Wa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallama qala: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. Babu wasu kwanaki mafi girman daraja wanda Allah subhanahu wataala ya yi so a yi ayyuka na alkhairi a cikinsu kamar wa'annan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Sai aka ce fa aksiru fihinna min at-tahlil, ku yawaita yin tahlili, la ilaha illallah, ku yawaita yin takbiri, shine mi Allahu akbar, wa tahmid, kuma ku yawaita yin alhamdulillah, alhamdulillah a cikin wannan kwanaki 10. Akhrajahu Ahmad wa sahahu, kuma Ahmad, ai Ahmad ya hudo wannan hadisi sannan inganta shi daga Ahmad. Indi yaya ake yin wannan kabarori? Wa sifatu takbir, sifat takbir inda ake magana, an so mutum ya karanta cewa ambatan Allah Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Wannan zikiri shi aka so a yi a cikin wannan da ake maganar ambato na Allah subhanahu wata'ala a cikin wa'annan kwanaki 10. Wa hunaka sifatun ukhra, banda wannan irin wannan nau'in kabbaran ko zikirin, to kuma akwai wani nau'in daban wanda ba irin wannan ba. Kenan duka dai ambato na Allah ne, takbiri, tahmidi, tahlili da kuma tasbih, su ne aka so. Wa takbir fi hadha zaman sara min as-sunan al-majhur mahjura, wala siyama fi awwal asharin, fala tukadu tasmi'uhu illa al-qalil. Zaka ga mutane da yawa a wannan zamanin basu ma yawan.